نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 24 ga watan Safar shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan 2 shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 136 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a wannan gari mai albarka, garin Kano, Nigeria. Na'am, to 21 ga watan Rabiul Awwal maimakon 20, 14 ga watan 9, darasi na 199, 69, eh, darasi na 169 za mu tashi insha Allah. Idan yawa za su iya tuna, mun karanta dogon hadisin nan na kisar Ka'ab da shi da ɗan uwansa. Muna karanta fawaid na hadisin yadda Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya kawo su a cikin Zadul Ma'ad. Malam ya gaya mana cewa mun tsaya a satin da ya wuce, za mu tashi, mun tsaya jawabin khidmatin mar'ati zawjiha min ghairi ilzamin wa wujub. A yau za mu tashi istihbabu sujudi shukri inda wusuli ni'matin aw indifa'i nikmatin zahira wa tasadduq inda dhalik. Lokacin da aka ba wa Kabu labarin cewa Allah ya karɓi tubansu, abin da ya fara yi shine sai ya faɗi ƙasa, sai ya sujjada. Wannan ya nuna wani abu, yana nuna musulmi lokacin da abin farin ciki ya zo masa, to yana faɗuwa ya sujjada. Sunan wannan sujjadar sujudu shukuri, sujjadar godiya wa Allah. Wataƙila Allah ya sa an samu wata ni'ima. Duk wani abu da ka sani na alheri, idan labarin ya zo maka ya tabbata, to kawai sai ka faɗi kai sujjada. Ba sharadi sai ka ga gabar ba, ba kuma sharadi sai da alwala ba, kawai ka kafa goshinka a ƙasa. Ko kuma idan aka baka labari inda indifa'u nikma, Allah ya yaye maka wata azaba, an shirya za a maka wani sharri ko wata masifa, Allah ya ce to Allah ya kuɓutar da kai, kamar yadda shi ya samu Ka'abu din, sai ya faɗi ya sujada. Wannan sunna ne yin sujudu shukuri, kuma wa tasadduq inda zalik, da kuma yin sadaka a wannan lokaci da Allah ya yaye mutum wata damuwa ko ya bashi alheri. Wa minha, abu na 12, istihbabu at-tabshir wa at-tahni'ati wa ikram al-mubashshir bi kiswatin wa nahwiha. An so, mustahabbi ne ka yi wa mutum albishir idan wani abun alheri ya same shi. Yin albishir wa ɗan uwa wani abun so ne, ko kuma a yi masa murna, tahni'a, a masa fatan alheri cewa alheri kaza ya same ka, a gaya masa, ko kuma Allah ya kuɓutar da kai, wani an nema ya maka wulaƙanci, Allah ya kare ka, ina maka murna, shine tahni'a. Sannan kuma shi wanda aka yi wa tahni'a ɗin, aka masa barka ko aka masa albishir, to ya girmama wanda ya masa albishir ɗin da wani abu, ko ya mai kiswa, ya bashi sutura, wani abu ya ko wani makamancin wannan. Shine abin da ake cewa tukuici a Hausa. Tukuici yana da asali, tukuici yana da tushe a addini. Duk wanda ya gaya maka abu mai daɗi da albishir, sai kai masa wani abu, ba dole ba ne, an so ne. Abu na 13, istihbabul qiyam lil walidi إذا كان من أهل الفضل بأي نوع كان، وجواز سرور القوم بذلك كما سر كعب بقيام طلحة رضي الله عنه، وليس بمعارض بحديث من سره أن يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار، لأن هذا الوعيد للمتكبرين ومن يغضب إذا لم يقم له. وقد كان صلى الله عليه وسلم يقوم لفاطمة رضي الله عنها سرورا بها وتقوم له كرامة، وكذلك كل قيام أثمر الحب في الله تعالى والسرور لأخيك بنعمة الله والبر لمن يتوجه بره، والأعمال بالنيات والله أعلم. Wannan gaba malam yana nuna mana cewa an so a mutum ya tashi ya miƙe, wato ga wanda ya zo maka. Idan wani ya zo wajenka, babban mutum mai matsayi, yana da kima a idonka, in ya zo to sai ka tashi ka miƙe saboda ya zo, wannan ka girmama shi. Amma malam ya ce idan kana min ahli fadli, idan ya kasance cikin ma'abuta falala. Ba kowane mutum kawai ake miƙe masa kowane je ka dawo ba, a'a, sai wanda yake mai matsayi. Mai matsayin kuma kai a wajenka zai iya yiwa a wajen wani yana da matsayi, sirikinsa ne shi, ko ba ka ba ne, kai kuma ba ruwanka da shi, kai dan uwanka ne musulmi, to shi ya tashi masa, ka kai ba ka tashi mai ba. Da haka mai matsayin a wajen ka kai, ko mai matsayi a wajen al'umma da Allah ya bashi. Mai matsayi a wajen al'umma ba sai na fassara muku ba, mutane suna ba mutane matsayi daban-daban, ko ba haka ba ne? Ba sai ta dalilin addini ba, wataƙila dukiya, wataƙila mulki, wataƙila sarauta, wataƙila daraja, wataƙila kima a cikin mutane. To ana so a tashi a miƙe idan mutum ya zo, a bi ayyi nau'in kana, kowane nau'i ne dai na falal na matsayi da Allah ya bashi. Ibn Qayyim ya ce ya halatta miƙe. Sannan kuma yana da kyau, ya halatta mutane su nuna farin ciki a da yin haka din, sururul qawmi bi zalika kama surra ko sarra Ka'ab bin bi qiyami Talha, kamar yadda Ka'ab dan Malik yayi farin ciki ko aka sa masa farin ciki saboda Talha ya tashi ya miƙe. Ka'ab yana zuwa majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Talha ne ya tashi ya miƙe ba, ma'ana irin mutum ya zo ka tashi ka miƙe, ya san da zuwa irin wannan. To wannan abu ne mai kyau ƙwarai, kuma girmama mutane ne. To Talha ya wannan Ka'ab ya ji daɗi, ce ba wanda ya tashi a cikin sahabban nan ba Talha ba. Yace kuma wa kana la yansa hali Talha, ba zai taɓa manta wannan abu alheri da shi Talha ibn Ubaidillah ya yi masa ba. Yace wannan kuma bai ci karo da hadisin da ya zo aka ce man sarrafa ya tamassala da burri rijalu qiyaman, duk wanda yake so wato a misalta masa mazaje a tsaye, a su miƙe a tsaye, yana son haka, falyata bawwa maqadahu min nar, ya nemi wurin zamansa a cikin wutar jahannama. Hadisin Bukhari a cikin wato Al'adab al-Mufrad, da kuma Imam Abu Dawud da ya ruwaito shi, Imam Ahmad, riwayar Muawiya, Allah ya masa yarda, da Albani ya inganta hadisin. To kenan in kun lura akwai hadisin da ya hana wani ya tashi wa wani kenan. Kun fahimci wannan? Har ma aka ce wanda yake so shi ya ji a ransa yake son sai an tashi an miƙe masa, to ya ma nemi wajen zamansa a gidan wutar jahannama. Kamar ya duk wanda yake ganin cewa wai shi a matsayin da Allah ya bashi dole sai an tashi an miƙe masa idan ya zo, yana ganin wani dama ce tasa ce, to ya nemi wurin zamansa a gidan wutar jahannama. To sai malam yake cewa wannan hadisin yana magana ne akan almutakabbirina, masu girman kai a cikin mutane, wanda suke ganin cewa su lalle sai an tashi musu an miƙe musu saboda bala'in girman kai. Sannan wa man yaghdabu idza lam yaqum lahu yuqam lahu, da wanda in ba a tashi masa aka miƙe masa ba shi fushi ma yake. Idan ya zo wuri ya gaba ku tashi ku miƙe ba, sai ya ɓata rai.
Saboda ya bai kai ba kenan. To wannan ne aka ce in ka ji kana sawa a ranka sai an maka wannan, to ka nemi wurin zaman ka a jahannama kafin ka mutu ba. Ya ce amma dan kawai mutum girma ne Allah ya bashi, ba shi ya nema ba, kuma ba a gama yana son haka ba, wataƙila ma wani ma za ga yana hanawa, ya ce ku zauna, ku zauna, ku zauna, wanda Allah ya haƙuri ka zauna. Wannan babu laifi dan an tashi an miƙe masa. Yanzu muna zaune muna karatun nan ana sai wani babban mutum ya zo, sai duk muka tashi, babu laifi. Ko wani malamin mu ko wani babba a cikin al'umma sai muka tashi, wannan ba laifi. To amma in muka ga wani mai girman kai, dan girman kai ne daman abun a ransa yake, shi sai an masa saboda ya isa. To wannan ne in aka tashi aka miƙe masa din, shi ɗin da ya ji wannan, to dan wuta ne. Kun gane bambancin hadisan guda biyu? Mai girman kai wanda yake fushi idan ba a yi masa ba, amma in ba haka ba, yo ai manzon Allah da kansa ba ya kasance inna da Fatima ta zo gidansa sai ya tashi ya miƙe. Kaga yarsa ce, yarsa ce idan ta zo mai ziyara, saboda tsabar girmama ta. Kenan tashi a miƙe idan wani ya zo ɗin girmama shi ne. Da haka annabi yake tashi ya girmama ta. Ashe kuma uba yana iya girmama ɗansa, uba yana iya girmama ɗiyarsa, babu wani ci baya a ciki, ba wani damuwa ba. Ya zo daga tafiya ka tashi ka miƙe, ko ya dawo kana ganin darajarsa, ko kuma wataƙila kai uban ne amma Allah ya bashi ɗaukaka sama da kai. Nawa ne ake samun uba amma ɗansa ya fi shi sanuwa, ko ya fi shi ɗaukaka, ko ya fi shi ilimi, ko ya fi shi wadata, ko ya fi shi sarauta, ko ya fi shi gada? Da haka ba laifi ba ne idan uba ya girmama ɗansa, kamar yadda annabi ya girmama Nana Fatima da zuwa ta sururin biya, saboda tsabar farin ciki in ta zo. Kuma wannan yana nuna mana ashe ya tana zuwa ta gaida ubanta, ashe idan uba ya aurar da yarsa, ashe za ta zo ta gaishe shi, ashe ba laifi ba ne. Kada yarinya ta zo ce me ya kawo ki, wai gani yake kamar wani tsoron Allah ne, wai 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 ana kula da aure. Ba laifi ba ne dan ta zo ta gaida ubanta, kamar yadda ɗanka idan ya zo za ka ce me ya kawo ka, ai ubanta ne. Wani lokacin ta zo gidan ma ta ga babanta, ta ga uwarta, sai ta ɗan ji relief, musamman in gidan da take akwai zafi da yawa can, to za ta ɗan samu sauƙi. Da haka ba laifi ba ne kamar da Nana Fatima ta zo gidan wa, gidan babanta ta gaishe shi kuma girmama ta. Sannan wa taqumu lahu karamatan, ita ma Nana Fatima tana miƙewa in annabi ya zo karamatan dan girmamawa. Wa kadhalika kullu qiyamin athmara al-hubba fillah, duk wani miƙe wanda zai iya bayar da samara da amfani na so saboda Allah. Idan mutum ya ga ka miƙe masa zai ji kana son sa, ko kuma in ka miƙe masa zai ji ya so ka saboda Allah, ko ka miƙe mai da kana son saboda Allah. Wasurur li akhika bi ni'matillah, kuma da ainihin sanya farin ciki ga dan uwanka saboda ni'imar da Allah ya masa. Wal birri man yatawajjahu birrahu, da kuma biyayya ga wanda ya cancanta a yi masa da'a din. Wal a'mal bin niyyat, ya ce dukkan ayyuka dai suna yiwa ne da niyyar su, wallahu a'lam. Abu na 14, madhul insan nafsahu bima huwa fihi idan lam yakun fakhran. Ya halatta mutum ya yabi kansa, karan kansa, ya yabi kansa da abin da Allah ya bashi yake da shi, in dai ba don alfahari ba. Kamar me? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Kabu yake cewa laqad utitu jadalan, ya ce tabbas an bani iya zance da jayayya. Yace wallahi ya manzon Allah, da gaban wani na zauna ba gaban ka ba, da gaban wani na zauna ba gaban ka ba, na tabbatar maka yau zan yi firi, sai na gaya maka maganar da, sai na gaya masa maganar da zan yi firi. To amma matsala ta shine duk bayani da zaƙin bakin da zan maka, duk bayani da zaƙin bakin da zan maka, in na gaya maka ba daidai ba, ina tashi Allah zai sauka maka da wahayi ya ƙaryata ni. Don haka babu wani bayani, ni kawai zan faɗi gaskiya ta. To kaga nan ai ya faɗi wata ni'ima da Allah ya ko bayan nan kuma ai ya faɗi wadata, ya ce bai taɓa samun ni'ima a rayuwa irin wannan lokacin ba. Ya ce yana da dabba abun hawa fiye da ɗaya, yana da lafiya. Ashe ba laifi ba ne dan mutum ya yi bayanin wata ni'ima da Allah ya bashi in dai ba dan alfahari ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Amma in dan alfahari ne, la tatahaddas bihi. In dan alfahari ne, to kada ka ba da labari akan wata ni'ima da Allah ya baka. Abu na 15, annal aqabata kanat min afdalil mashahid. Bai'atul Aqaba, mubaya ɗin nan da aka yi, tunda Kabu yana cewa wa in kanat Badran askar fi nas, Ce an fi ambaton Badar, amma wannan mubaya'a ta Aqaba da aka yi, wato ta burge ni, na ji daɗin ta sosai. Wannan yana nuna mana shine babban aiki, kyaffa da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna amintuwa da shi da aka yi, babban abu ne sosai. Abu na 16: anna diwan al-jaysh lam yakun fi hayati sallallahu alaihi wasallam wa awwal man dawwana ad-dawabi da Umar. Diwanin jaysh, babban littafi da ake rubuta sunannakin mayaƙa, list, documenting da ake yi na sunannakin mutane da suka yi yaƙi, babu shi a zamanin Annabi. Wanda ya fara yin diwani shine Sayyidina Umar ibn Khattab. Abu na 17: anna rajula idza utihat lahu fursatul qurbatu falhazmu kull alhazm fi intihaziha, fa inna al-azaima sari'atu al-intiqad, فقلما تثبت. والله سبحانه وتعالى يعاقب من فتح له بابا إلى الخير فلم ينتهزه بأن يحول بينه وبين قلبه وإرادته. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه، cikin Anfal. وصرح سبحانه وتعالى بهذا في قوله: ونقلب أفئدتهم، cikin Al'an'am. وقال تعالى: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، cikin Saffi. وقال: وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، a cikin Suratul Tauba. Wa huwa kasirun fil Qur'an. Wannan ayoyi suna da yawa a cikin Alqur'ani. Malam ya ce: anna rajula idza utihat lahu fursa, duk mutumin da Allah ya bashi wani opportunity, shine utihat lahu fursa, aka bashi wata dama. Duk wanda ya samu wata dama, musamman fursatul qurba, wani dama da zai samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ya samu kusanci da wani bawan Allah na ƙwarai, to yayi hazama, dukkan hazama, yayi ƙoƙari ya using opportunity din, shine fintihaziha, ya ƙoƙari ya amfani da dama. Bayanin kawai shine duk wanda ya samu wata dama a rayuwa, yayi maza maza ya ci moriyar dama. Ba a jinkiri, ba a wasa, abu yana zuwa ka karɓe kawai. Yace al'azaim, manya-manyan abubuwa masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam, sari'atul al-inqita kallama tathbut, da gaggawa suke karewa. Duk abu mai muhimmanci mai daraja da gaggawa yake karewa, sannan kuma baya ma tabbata, da kaɗan ne yake tabbata. Da haka duk wanda ya samu wani opportunity, ya samu dama, yi maza karɓa. Har ka tsaya kana wani dogon shawara, abu ya zai wucewa, daga baya ka zo kana ka wallahi ka ga sai da aka biyo ta kaina aka ce min kaza, da na sani da na karɓa. Wani ya kira ka ya ce bari ya dan maka hanya da ka samu alheri, kar ka yi wani dogon turanci, ka ce Alhaji Allah ya saka, na gode, bismillah, yaushe zan zo? Wallahi dama ce Allah ya baka. Ko ka samu mulki ko sarauta da za ka yi abin da za ka yi na alheri, ka samu ka yi, saboda kai ne ba za ka tabbata a nan kujera ba. Ka sani ba sai da wani ya sauka kawo ba, to kai ma za ka sauka wani ya hawa. Abin da masu mulki mu ba sa ganewa kenan, suna hawa sai a kiba musu wani abu a nan, sai ya toshe tunanin. Duk wanda ya samu dama, in maza ya taimaki mutane, in maza. Wani ya samu mulki, ya samu hanyar ɗaukan mutane aiki, hanyar kaza, kwangiloli, haka ya gama bai yi wa kowa komai ba. Sai da ya zo kuma ya ritaya, Allah ya jarrabe shi da uban talauci, ba mai zuwa gaishe shi. Me yasa? Saboda lokacin da ya samu dama bai taimaki kowa ba. Wallahi suna nan da yawa waɗanda Allah yana ba su hanyar da za su taimaki mutane amma ba su yi. Musamman ka ga harkar gwamnati, ka ga mulki, za ka sha mamaki. Billahi azim, duk wanda Allah ya ba shi mulki ya yi ƙoƙari ya taimaki mutane. Lalle ka taimaki mutane. Duk wanda ya hawa mulki bai taimaki mutane, ko ya samu dama ko kuɗi ko a sarauta ko dukiya, bai taimaki mutane ba, wallahi sai ya da na sani. Ibnu Qayyim ya ce damammaki ba sa zuwa da yawa, kuma yawanci dama ba ta tabbata, tana ɗan zuwa ne cap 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 sai ta ɗauke. Da haka in ta zo ka ci, alƙalli ka ce maka mutane. Yanzu ba gashi kuna gani ba, ko sai na yi bayani? Ai kun ga yadda abubuwan suke gudana. Yawwa. Mutane suna ta cizo yatsa, abin da kake ganin da gashi a banza yanzu ya fi ƙarfinka. Komi ba ku a kori.
Wanda ba su ba su shigo da nasu. In aiki ne, baka da hanya, saboda ɗan uwanka ya samu dama bai aiki ba. Babu wani ɓoye-ɓoye. Gwamnatin da ta gabata an zuba mutane 'yan arewa da yawa a ma'aikatu, amma wa suka taimaka? Sun sauka yanzu, wasu su ma suna ta azumi, sai su zo cikin mutane suna so a gaishe su, sai a ƙi a gaishe su, saboda sun samu dama ba su aiki da ita ba. Sai su zo sai su ga kamar za a nuna an san su, ana murna sun je, sai su ga ba a damu ba. Saboda me? Ba su amfani da damar da suka samu ba. Yanzu kuma sun samu, suna aiki da damar su. Wallahi in ka ji labarin abubuwan da ake a ma'aikatu yanzu, wallahi sai kai kuka. Amma ba laifi suka yi ba, damar su suka samu suke amfani da ita. Kai naka da ya samu, da yake dan bakin ciki ne naka, bai son wani ya arziki sai shi, to shikenan, gashi ya gama bai arzikin ba, bala'i ya sauka mana, yana cikin rashi. Yara su ta tura takardu suna neman ɗan sanda, wa zai taimake su? Yara su ta tura takardu suna neman kwastam, mutum 1000 su tura, sai ga bai fi mutum uku za a turo ba ka je interview. Sauran fa, yara su ta tura suna neman soja, suna neman kaza, ba naka. Daga sunanka kai matsalar ka ɗan arewa, ana ganin sunanka za a cancel. Shi wancan daga sunansa yana bayyana ɗan ina ne shi. Ko ba gane ba? Mu haka muke a Najeriya, sunan mutum yake bayyana ɗan ina ne. Ana jin sunanka an gane ɓangaren ka. To da naka suna nan sun taimaka maka, shikenan. Ko waɗanda suke ciki yanzu ɗin sun taimaka, sun yi shiru, tunda dai za su ci, su ci, su ci, su ci, shikenan. Abin ba daɗi, sai dai Allah ya sauwaƙe. Muna fatan Allah ya kawo mana canji. Da haka wa saƙo ne gare ka, ko a kasuwa, ko a wurin aiki, ko sana'a, ko wani business ne ka samu, kana samun kuɗi, maza maza ka samu kuɗi, ka ɗan shirya wasu abubuwa, saboda dama ba ta tabbata ba. Wata rana wallahi tallahi za a zo ba kai ba ne, ko kun yi yawa a cikin business ɗin. Da zarar ka ga kana samu, to ita shirya, kana haɗa abubuwa, kana haɗa abubuwa, kana da an zo an cika, an yi yawa, kasuwar ta lalace, sai ka fita, sai ka canza wata. Haka ake. Amma ka zauna ka miƙe ƙafa kana shirme, a dama ka samu lokaci za ka je kai karatu, kamar ka je kai, kar kai jinkiri. Wallahi in ka kuskura nauyi ya hau kanka, wallahi ba za ka yi ba. Kana da damar buɗe kamfani, kana da damar buɗe wani abu na sana'a, ka maza ka yi. To haka in aiki aka ɗauke ka, kai maza ka yi amfani da damar da ka samu. Duk wanda ya samu dama ya yi sakaci, ya yi wasa, ko yana ganin za ta tabbata, la, wallahi za ka wayi gari uban ka ya zama shugaban ƙasa, wallahi ka je wani gurin bayan kun sauka a hana ka shiga. Allah, wala wani taro muka je mu, malam, abin ya bani tsoro kwanan nan. Wani gwamna ne bai daɗe sauka ba, bai daɗe ba da sauka. Da in zai wuce da ciniya a daki mutane, a yi duk abin da, wallahi malam, da ya zo shigowa gurin nan, malam, ba wanda ya kula shi. Sai can ne wani ya taimaka ya je ya samu mai ɗan gabatarwa, ya ce da Allah tsohon gwamna fa ya zo, a ɗan faɗe shi a lasifika ya zo. Ina kallo ya shigo. Su ma 'yan agaji da rashin kirkin su ko rakiya ba su ba. Idan ga ɗan sanda, ga sojoji, ga civil defense, ga waye, ga waye, amma wanda suke cin mulkin kuwa, a wannan kwamishina ne, a wannan sanata ne, ana in ka ga mutum wajen nawa ana biye da shi, saboda yanzu ake yi. Wancan faɗa masa ta wuce. Aka yi shigo wurin zama ba a samu ba, sai wani ne dan alkunya ya tashi a yalla shi ya tashi zai je kama ruwa, ba wanda ya raka shi, ya kamo ruwan sai dawo ya gama. Na ce Allah kaɗai ya san me yake ji a ransa. Wani ne ɗan uwa bai san ni na riga shi maganin abin ba, sai ya taɓa ni, ya ce, "Malam, ka gane wannan?" Na ce, Na fi ka gane shi." Ya ce, "Malam, mai ka lura a nan?" Na ce, "Kai dai Allah ya rufa mana asiri." Wallahi wani sanata ya yi sanata da ya sauka, wata rana ya kawo min ziyara, ya ce, "Malam, ashe abin da kuke faɗa ɗin nan ba gaskiya ne." Na ce, "To yalla bai, da ƙarya ne."
Ya ce wallahi tun da na je zaɓe aka kada ni, ka ga waya ta nan? Ya ce sai in ajiye ta, billahi azim sai in yi ni ba wanda ya kira ni. Ya ce in yi bacci, in yi bacci, in wayi gari in rasa inda zan je. Ya ce in bar ƙofa mai gadi in ce ba wanda ya zo, ce ranka dai ba wanda ya zo. Su zo wajena ma su nemi wata alfarma da zan yi wani abu, sun san ba da ita saboda na faɗi zaɓe. Ya ce malam, wallahi abin da ya fi faɗuwa zaɓe zafi mutuwa. Ya ce ba kyau. Ya ce shi yasa ba za mu taɓa bari mu ba da zaɓen nan ba. Amma da ya dawo, ya ce lokacin da yake mulki, ya ce wallahi matarsa sai ta yi da gaske take samun sa. Matarsa ta aure, wallahi sai on appointment take ganin sa, bayan da lokaci. Ya'ya ba wannan ina ina ko ya haka fa kana lafiya, ya kaza kaza kaza, shikenan. Yace ba mu da lokacin matan mu, ba mu da lokacin 'ya'yan mu, muna nan muna ta yi ya za mu mu kare kujerar nan mu daɗa komawa. Yace mun fi ku tashin hankali. Ce wallahi yaƙin neman zaɓe mu koma nan, wallahi malam bala'in baya misaltuwa. To wannan kana yi ne suna sauke ka, wallahi in dai wannan al'umma ne ba labarin ka. Kuma haka ɗabi'a take, ko kuɗi ne da kai da kana da kuɗi ana da kai, yanzu in kuɗin suka ƙare za ga ko danginka sun daina zuwa wajenka. Ka yarda da wannan, kuma kar ka ji wani zafi, haka haka ne. In da an maka kana da shi, yanzu ba a yi maka baka ce ba komai, rayuwa ce. To duk wanda ya samu ya maza ya amfani da abin da ya samu. Ina gaya muku wannan a cikin littafi ne aka faɗa, ga shi ya ce al'azaima sari'atul intiqadi fa qallama tathbut. Sannan ya da cewa Ibnu Qayyim, Allah yana yi wa mutane hukuma wanda ya buɗe masa ƙofa na alkhairi amma falam yantahi su, bai yi amfani da damar ba. Duk wanda Allah ya bashi dama ya ki amfani da dama, Allah sai ya mai hukuma. Menene hukumar? Ba sai an dake shi a kabari ko an dake shi a wuta ba ko an yi waye ba, a'a, bi an yahula bainahu wa baina qalbihi wa iradatihi. Allah sai shiga tsakaninsa da zuciyarsa da abin da yake nufi. Allah ya hana shi abin da yake so. Allah sai ta hana shi abin alheri, ya ta felin duk abin da ya zo sai ta samu matsala, fashal. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbi. Shine muhallin shahid. Ku sani Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, a hana ka yin wani abu da ƙwarai. Haka in ka samu dama kai maza maza ba. Allah ya faɗa wa nuqallibu afidatahum absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Muna jujjuya zukatansu da idanuwansu. Ka sani yanzu Allah zai juya ka, ka sani zuciyar taka a juya ta. Falamma zagu azaga Allah qulubahum, yadda suka kauce Allah ya kautar da zukatansu. Ka samu dama baka yi aiki ba, Allah ya kautar da kai. Wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Bai kasance Allah bai batar da mutane bayan ya shiryar da su sai ya bayyana musu abin da suke kiyayewa. Da haka Allah ya yi bayani komai, kai amfani da dama. Yace wannan ayoyi suna da yawa. Abu na 18, wa minha annahu lam yatakallaf anhu sallallahu alaihi wasallam illa man huwa mahbusun alayhi fi an-nifaq aw rajulun min ahli al-a'dar aw man khallafahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki abu na 18 shine wato ba wanda ya ƙi zuwa yaƙin Tabuka ɗin nan, wanda ya ƙi bin annabi a wannan yaƙi, sai dai mutum da yake wanda yake durmiya, ya durmiya a cikin munafurci, mahmusun alaihi nifaq, ko kuma cikin mutanen da Allah ya musu uzuri, ko dai munafiki ko mai uzuri, guragu, kutare, ina fata ana fahimta, makafi da sauransu, ko kuma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar shi a Madina, ya ba shi dama. Kenan ya aka ka abu ya shiga, shi kuma baya cikin su ko ɗaya, an yi laifi. Abu na 19, annal imama la yanbaghi lahu an yumhila man takhallafa anhu fi ba'd al-umuri bal yuzakkiruhu liyuraji'a ta'ata, fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala ma fa'ala Ka'b wa lam yadhkur siwahu istislahan lahu wa ihmalan lil munafiqin. Ibn Qayyim yake cewa wato shi shugaba bai kamata Wato yuhmila, ba yumhila ba kai, yuhmila, ya watsa kashin, ya ƙi kula, ya bar wanda ya ƙi bin sa yaƙi ko wanda ya ƙi zuwa kusa da shi, ba man takallafa anhu ba a cikin wasu al'amura, a'a, ya tunatar da shi, ya faɗakar da shi don ya dawo liraji ta'a, ya dawo kan yi wa Allah da'a. Saboda mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka je Tabuka, ai kaga kawo bai je ba. Da annabi ya ga kawo bai je ba, ai bai ce bari rabu da shi ba, Allah ya masa kaza. A sai ya neme shi, sai ce ma fa'ala Ka'ab bin Malik? Ya ce a ina Ka'abu yake? Bai ambaci ko. Sannan kuma don ya rabu da munafukai, ya watsa kashin munafukai. Munafukai kan daman ba sai an ce ina suke ba, daman munafiki ai shi baya zuwa yaƙi. To wannan yana nuna mana muhimmanci da falala na ainihin mutum ya zama mutumin kirki a tare da ainihin wato shugabansa da yake tare da shi. Kuma sai a rinka tunawa da mutane, duk wanda kaga mutumin arziki ne, kaga ban gan shi a wuri ba, sai ka tambaye shi, ka bincike shi. Abu na 20, jawazu ta'ni fi rajulin bima yaghlibu ala ijtihad at-ta'in zabban an Allah wa rasulihi. Wa min hadha ta'nu ahli al-hadith fi man ta'anu fihi min ar-ruwati, wa ta'nu ahli sunnati fi ahli al-bid'ah. Malam yake cewa ya halatta a yi suka, ya halatta a yi suka dangane da mutumin da ake kyautata zaton a bisa ijtihadi na mai yin sukan nasa, wannan in ka soke shi ka ba wa Allah kariya ne da manzon Allah. Duk wanda kana ganin in ka soke shi sukansa ba wa addini kariya ne, bayyana wani laifi ne da zai taimaki addinin Allah da sunnan manzon Allah, wannan ba laifi. Me yasa? Ga misali, kamar yadda malaman hadisi suka soki wasu masu riwaya. Kaga yanzu sukan mai riwaya ba giba ba ne ai. Ka soki wani mai riwaya ba giba ba ne, saboda ai kai bayani a cewa da kazzab, wani muttahamun bil kadhib, wani matruk, wani da'if, wani mutasahil. Kaga ai baya nan. To wannan balu ahlul hadis wato fi ruwa, sukan da malaman hadisi suke wa wasu masu riwaya, wannan ba giba ba ne, bal sukan zai haifar da ba da kariya ga addinin Allah, don sai an soke su ne za a iya tace maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Ahlus sunna sun soke yan bid'a. Duk inda Ahlus sunna yake sukan dan bid'a, ba wai yana sukan sa ne dai ya more ba, saboda yayi wa annabi kishiya. Ina fata ana fahimta. Yayi wa manzo Allah kishiya, ya halakar da mutane, ya tabar da mutane. Dole a biya musu gaskiya cewa abin da suke ba daidai ba ne. Dan shi dan bid'a idan yana bid'a sa ba a taba shi, ba a bayani, to zai ɗauka ba akan daidai yake. Saboda ita bid'a wani abu ne da yake yayi kama da shari'a, yana kama, jahili baya iya gane bid'a da wuri. Haka ake ta roƙar su. Ba gashi kuna kallo ba irin abin da ake azabtar da mutane malam? Sun ɗauka Allah ake nufi, an wahal da su, an jefa cikin fitina, cikin yunwa, cikin wahala, kuma ba lada. Sharrin malamin bid'a kenan. Allah shirye su, Allah ganar da su. Abu na 21, jawazin raddi ala hada ta'ini idza galaba ala zanni raddi annahu wahima wa ghalita, kama radda Mu'adh wa lam yunkir sallallahu alaihi wasallam ala wahid minhuma. Ya halatta idan wani yayi suka ga wani dan uwa, sai kuma wani a zatansa yana ganin cewa kuskure ne sukan da yawa dan uwan. Kuna zaune sai aka ɗauko zancen wani, sai wani ya ɗan faɗi magana a kansa, kai kuma kana kyautata zaton wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne ko son zuciya ne, to ya halatta ka ba da kariya kuma ka da martani ga wannan ɗan uwa naka da aka soke shi, saboda ka kare mai mutuncinsa, kamar yadda Mu'azu ɗan Jabal ya yi raddi ga wannan mutumin ɗan ƙabilar Bani Salima da aka ce ina Ka'abu, ya ce habasahu burda wan nazru fi itfaihi. Manya manyan rigunansa da yake sawa a gari su suka ɗauki hankalinsa da kuma duba matsayinsa, yana duba wato abin nan darajarsa da ɗaukakarsa, a shi yasa bai zo ba. Mu'azu ya ce bisa ma kulta, tun da abin da kai ka faɗa. Dan uwansa yin sahabi yayi ya ga ba daidai ba ne, ya ce ba haka ba ne abin da ka faɗa, kuskure. Ya ce wallahi ya manzon Allah, mu ba abin da muka sani akan Ka'abu sai alheri. To wannan shine wato mutunci.
Wannan shine kima, ba wai a zo a haɗu a ta zagin wani, a ta cin mutuncin wani, kai kuma kana tab wani kenan, ai kaɗan ba kuka gani kaza. Ba da kyau irin wannan. Ina fata ana fahimta. In aka da suka faɗa gaskiya ne, tashi ka bar gurin. In ba gaskiya ba ne, za ka iya hanawa, hana. In ba za ka iya hanawa ba, tashi. In baka tashi ba, innakum idan mithluhum, kun zama daidai da su. An fahimci wannan? Abu na 22, anna sunnata lil qadim min safarin an yadkhula al balada ala wudu. Sunna ga mai yin tafiya ya dawo daga tafiya, to in zai shigo gari ya shiga da alwala. Duk wanda zai dawo gari, in dai da hali, to ya shigo gari da alwala. Wa yabda bi baitillahi qabla baitihi, ya fara da ɗakin Allah, musamman in babban mutum ne da ana son ganin sa, ana sauraron sa, ana da matsaloli da aka kawo masa, ya fara da ɗakin Allah, masallaci, ya sallah raka'a biyu, saurari mutane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. In an samu dama an yi haka, an kyauta. Wa minha, abu na 23, tarkul imami raddu salati ala man ahdasa hadathan ta'diban lahu wa zajran li ghairihi. Ya halatta shugaba in an masa sallama ga wani mai laifi ya mai sallama ya ki kula shi, yi ta assalamu alaikum, ka ki kula shi, kai banza da shi, saboda ya kirkiri wani abu ko ya zo da bid'a a cikin addini, ta'diban lahu, dan ai mai ladabi, wa zajaran da gairi, kuma a tsoratar da waninsa. Wannan ba laifi ba ne, kamar yadda muka faɗa, annabi ya yi wa Ka'abu, ya yi sallama ya ƙi kula shi don ya ladabtar da shi. Abu na 24, mu'atabatul imami wal muta'i ashabahu wa man ya'izzu alayhi, fa innahu ataba salatata duna ghayrihim. Ba laifin shugaba ya yi suka ko ya yi magana ta fada a kan wato wanda yake mabiyansa cikin ashab ɗinsa, da kuma almuta, duk wani mutumin da koda ba imam ba ne amma ana masa da'a, ana bin sa, to in ya ga an yi ba daidai ba, to lalle ya yi fada akan abin da aka yi, musamman ga wanda yake mai matsayi ma, ko da babban. Yanzu ka ba ka gana da matsayi a wajen annabi, amma ba a yi shiru ba, aka ƙyale shi, saboda annabi ya zargi waɗannan mutane guda uku wanda wasu su ɗin da ya kira su saboda suna da matsayi a wajensa, ya faɗa a kansu har ya kafa musu wannan doka da kuma wannan tsananin hukunci da aka yi musu na a musu magana kwana 50. Wa qad aksara nasu min madhi itabi al-ahibbati wa wastilzatihi was-sururi bihi, fa kayfa bi itabi ahabbi al-khalqi ala al-itlaq ila al-ma'tubi alayhi? Falillahi ma kana ahla dhalika al-itab wa ma a'zama samaratahu wa ajalla fa'idatahu. Wallahi ma nada bihi salasatu min anwa'i masarrati wa halawati ridha wa khila'i al-qabul. Anan abin da malam yake nufi shine a tabbatar da halaccin shugaba ya zargi waɗanda suka yi ba daidai ba, ko da ku suna da matsayi a cikin mutane. Mutane sun yawaita magana wajen wato suna yawaita magana, Ibn Qayyim yake cewa, wajen yaban wato sukan masoya da kuma jin daɗi da haka da wasu jazibi ko wasu rubi. Misali, ana sukan wani sai ka ji daɗi, wataƙila sukan da ake masa ba daidai ba ne, amma ka ji daɗi, wanda ba haka ba ne. To ya ce ahabbul khalqi alal itlaq, wanda yafi kowa soyuwa a wajen Allah sake ba kaidi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zargi wani daga cikin ainihin wato mabiya, shi da al-ma'tuba alaihi, wanda aka yi mai itab ɗin. Yace wallahi wannan zargi, Ibnu Qayyim ya ce wallahi wannan suka da wannan fada da annabi ya musu, wala ba abin da ya kai shi daɗi, kuma sun samu samara. Me samara? Daga baya ba Allah ya yafe musu ba? An musu azaba tabbas, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu, kuma sun samu fa'ida. Yace waɗannan mutane guda uku wallahi ba su taɓa samun nau'i nau'i abubuwa na faranta rai irin wannan ba, da kuma ɗanɗanon jin daɗi, da kuma khila'il qabul, karɓuwa a wajen Allah da wajen mutane gabaki ɗaya. Abu na 25, tawfiqullahi li Ka'ab wa sahibaihi fi ma ja'u bihi min as-sidq. Allah ya ba da tawfiki da dacewa wa Ka'ab da mutanensa cikin abin da suka zo da shi na gaskiya.
Walam yakhzulhum hatta kadabu wa tadaru bi ghairi al-haqqi. Allah bai tabar da su ba sai da suka faɗi magana ba ta daidai ba, kuma suka ba da uzuri ba da gaskiya ba. Fasaluhat ajilatuhum. To alhamdulillah, duniyar su sai ta gyaru, ita ce ajila, saboda ita ce ta wuri. Wa fasadat aqibatuhum qabla al-fasadi, was-sadiquna ta'ibu fi al-ajilati ba'da at-ta'ib. Sannan kuma ƙarshen su ya lalace dukkan lalacewa. Masu gaskiya sun sha wahala ƙwarai a cikin wannan duniya, bayan sun sha, wato sun wahala kuma sun samu sauƙi bayan sun wahala. Wa aqabahum salahul aqiba. Daga baya, bayan ƙarshen nasu ya lalace, to kuma sai ya gyaru. Kamar yadda ba su je yaƙin nan ba, aka ƙi musu magana, aka ce matan su ƙaurace musu, suka yi wa Annabi sallama ya ƙi kula su. Kun ga wannan ai fasad ne, ai wannan damuwa ce. Amma kuma da ƙarshe Allah ya saukar da aya: wa ala salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Kaga wannan Allah ya saukar da aya ya wanke su. To kun ga wancan wahalar, ba sun sha wahala ba, amma bayan wahala kuma me? Sai daɗi, an samu daɗi. Shi ne abin da Ibn Qayyim yake so ya gaya mana. Wa ala hadha qamat ad-dunya wal akhirah. To duniya da lahira haka ta miƙe ta tsaya. In dai zaka rayu a duniya, to sai ka ga baƙin ciki wata rana, ka ga farin ciki wata rana. Ba sani ko kuna gane. In dai duniya ne, in dai duniya ce, kuma kafin ka je lahira, wallahi sai an bata maka rai, ko iyalinka su bata maka, ko ƴan uwa su bata maka, ko rayuwa ta bata maka, ko haka kawai ka ji haushin kanka. Wata ran kuma sai ka ji daɗi. Kenan dole ne sai ka, duk wanda ya ce wai zai rayu wato a wannan duniyar ba tare da ya samu damuwa ba, ya bata kansa lokaci. Kawai ka shirya, lalle sai tashi hankali ya same ka, lalle sai bakin ciki ya same ka, amma kuma fa inna ma'al usri yusra. Lalle tare da kunci akwai ne, akwai sauƙi. Ibnu Qayyim ya ce duniya ta haka take. Yace fa mararatul mabadi'i halawatun fil awaqib. Ɗaci na farkon al'amura, mararatul mabadi'i kenan, marara ɗaci, ɗacin farkon al'amura, to shi kuma alewa ce na ƙarshe, ma'ana zaƙi ne a ƙarshen rayuwa. Duk wanda ya sha wahala a farko, insha Allah ana kyautata ƙarshen, ana kyautata zaton zai ji daɗi a ƙarshe in ya samu imani. Dan wasu kam zero zero ne, an wahala a nan kuma can ma za a wahala. Wa halawatul mabadi'i kuma, duk wanda ya samu aka ta miƙa mai da farko, aka ta miƙa mai, aka ta miƙa masa, aka ta miƙa masa, ya ce kuma mararatun fil awaqib, da yawan su kuma ɗaci suke samu a ƙarshen rayuwarsu. Ka da wani ya samu kaza, amma yanzu gashi, da wani ya samu kaza. Wata rana wani karatu ina bayani akan irin canjawar duniya da Annabi ya bayani a wani hadisi. Wani dattijo ya zo wucewa, sai ya tsaya, sai ya same ni, ya ce, "Malam, karatun ka na nake so in gaya ma kamar da ni kake." Ya ce, "Ka gane nan malam, iya wadata." Ya ce, "A garin nan ba a Kano ba wani wuri ba." Ya ce, "Wallahi azim malam, kuɗi na wallahi sun fi ƙarfin na kai su, sai dai na kira motar banki ta ɗebe su." Ya ce, "Wallahi malam, yara na sun sha kwana a banki ana irga kuɗi na." Ya ce, "Kasuwa can an kawo kuɗi, can an kawo kuɗi, ɗaki guda na kuɗi muke da shi ba." Ya ce, "Na sai kadarori a garin nan, na sai motoci, na sai gidaje, na sai kaza, na sai kaza." Ya ce, "Malam, gani da lafiya ta ban mutu ba, ina son shaida maka yau kwanan shinkafa ɗaya ga gare ni." Wannan shine halawatul mabadi'i mararatul awaqibi. Halalatul mabadi mararatul awaqib. Yace abin da ya saura mini guda ɗaya yanzu, gidana da nake kwanciya. Yace shi ma billahi azim malam, ƴaƴana ne, manyan ƴaƴana suka sace takardun, suka ce wannan tsohon ba zai cefanar da gidan nan. Suka ce, yace wallahi shi ma da na samu takardun da na kai shi kasuwa. Dan ka san ana rage tsawo ai ko? Idan gidan babba ne sai a ce, "Alhaji, gidan nan ya girma, ta ga janareto ya yi yawa, waye kaza, a rage shi. Wance ta yi aure, Dudu ta yi aure, Kandama ta yi aure, Musa ma aure zai yi, Garba ma zai bai kai, sai Hajiya, ka rage kai." Sai da katon gidansa a cikin gari, sai kowa can wata unguwa can ƙarshe a ɗore, unguwar Bello ko wata unguwa can. Ya zai haka abin ya zo. Halawatul mabadi Shi ita sunna in ana karanta ta, malam, tana koya wa mutum ne. Shi yasa na ce muku duk wanda ya samu dama ya amfani da shi. Yace gani ba wani, ya ce da ƙafa yake tafiya. Nawa ne suna hawan motar miliyoyi suna zuwa kasuwa? Billahi lazim yanzu da su suna jin kunya, sun tsaya a bakin titi a anguwarsu suna so za su hau a daidai sau. Babu. An yi ta rage tsawon, an rage, an rage, har an waye gari cefane ya cinye abu. Babur fa na hawa yanzu gagaran wani yake, wallahi ba zai hau. Akwai wanda ya ce min, malam, abin da ya mun ya kai ƙarshe. Ya ce wallahi malam, da ƙafa nake dawowa daga kasuwa. Ya ce wallahi tallahi zan je, na farko ba kaya a shagona, na biyu kuma na gaji da roƙon mutane. Ya ce haka zan tashi da ƙafa, zan tako sai na dawo gida. Ya ce da safe ko dawo abin da nake sai in fake da zikiri, ina ta zikiri in tafi kasuwa. Ya je da ƙafa ya dawo da ƙafa. Amma kar ka manta babban alhaji ne da kai. Ya kamata kai tunani a rayuwa, kar ka ɗauka wato kullum opportunities ba ta tabbata, kaɗan ne Allah yake dawo musu. Da ka in ka samu dama kai maza maza kai aikin alheri. Wanda ya yi aikin alheri to shi baya tozarta, baya wulaƙantuwa. Ya ce na gina yara, wani ya ce na gina yara a kasuwa, na yara. Ya ce amma yanzu yau ina so na gaya maka malam, yan dakon shago na su ne masu kuɗi a kasuwan nan, kuma su nake zuwa in je in karɓo kaya na 100,000, 200 in ɗan kasa, bayan sati 2 su zo su matsanta mun ba su, zan samu alheri. Ya ce amma ban rasa alheri ba. Wani ya zo ya ce alhaji na gaji a lafiya kana, sai miƙo 20 sai ya bani, tsohon yaro na ne. Alhaji ya al'amura ya kuke, lafiya kalau, sai ɗauko buhun shinkafa ya bani. Alhaji zan zo gaishe ka a gida, sai ya ɗauko kaza ya bashi. Ya ce da haka nake ta rayuwa. Halawatul mabadi mararatul awaqib. Allah gane da Ibn Qayyim yake cewa, ya ce manzo Allah ya hana wa fi nahyi an kalamihim bayna sa'ir man takallafa anhu dalilun ala sidqihim. Hana zance da a daina kula su dangane da wanda suka ƙi zuwa, wannan dalili ne ke nuna sun yi gaskiya. Ba gaskiya suka faɗa aka yi masa mummunan hukuncin ba. Wataƙila da sun faɗi ƙarya sai suke tsallake ko. Ya ce wa kadibil baqina, sauran kuma sun yi ƙarya. Su waɗannan ukun su tsayawa suka yi suka faɗi gaskiya, su ko waɗancan suka faɗi ƙarya. Da haka fa arada hajar sadiqina wa ta'dibahum ala hada dhanb, sai aka yi nufin wato ƙauracewa masu gaskiya da ladabtar da su saboda wannan zunubi da suka aikata. Amma munafikai fa hada dawa'u la ya'malu fi maradihim, wannan magani baya magani a cikin wato ciwon su. Wa haka za yaf'alu rabbu subhanahu wa ta'ala bi ibadihi fi uqubati jara'imi, haka Allah yake aikatawa wa bayinsa wajen wasu uquba akan laifukan su. Fa yu'addibu abdahu almu'min alladhi yuhibbu, Allah yakan azabtar da bawansa mumini, kuma Allah yana son sa, amma sai Allah ya sa cikin azaba. Yanzu wannan Ka'abu ai sahabi ne, Allah fa ya yafe masa, amma ka duba halin da Allah kenan zai iya yiwa idan ka ji kanka a cikin wani kunci da matsi na rayuwa, kenan fa ba wai Allah baya son ka ba ne. Allah yana son ka. Allah ɗabi'arsa yana son ka ɗin sai ɗora maka ciwo. Nawa ne mutumin da yake kwana sallah, yana azumi, yana ibada, yana kaza, sai Allah ya ɗora mai ibtila'in da zaka ce kai. Amma wani kuma kullum barna yake da tsiya, amma za ga lafiyarsa ƙalau. Wani ba shakiyi ne na ƙarshe, sai zai ce maka wallahi ko panadol ban taɓa sha ba. Kai kuma ƙwayar magani, eh, ga kashe kuɗin magani, ga rashin samun sauƙi, ga kuma in baka sha ba a ce za ka mutu, ga kuma zuwa sallah. Allah yakan iya yin azaba ta duniya ga wanda yake son sa, ba wai dan baya son sa ba ne, a'a, ɗabi'arsa ne haka, haka ya ga dama tabaraka wa ta'ala. Da haka kar mu taɓa damuwa idan Allah ya jefa mu cikin wata asara, kar mu taɓa damuwa in Allah ya jefa mu cikin wani abu na bacin rai, ko mun nemi wani abu ba mu samu ba, mu ce a'a Allah ka ba mu ada, ka ba mu ada yanzu dan ka hana mu ba komai, gobe kuma za ka ba mu. To Allah yana gwada imanin bawa da ya masa wannan. Ina fata na fahimta. Yace wa huwa karimun indahu bi adna zallatin wa afwa. Bawan mai karamci ne a wajen Allah, amma dan abu kaɗan fa Allah sai ya yi mutum azaba. Fala yazalu mustaqiman hadiran, da haka bawa mu'mini ba zai gushe ba yana tsayuwa akan hanya, hadiran, yana mai takatsantsan. Wa amma man saqata.
Min ainihi wa hana alaihi fa innahu yukhalli bainahu wa baina ma'asihi. Duk wanda ko Allah ya watsar da kashinsa, ya rabu da shi, kuma ya zama wulakantacce a wajen Allah, wa hana alaihi kenan, to Allah sai ya ƙyale shi ya ta sabansa, ya bar shi ya ta sabo, ya bar shi da lafiya, ya bar shi ya ta zina, ya bar shi da kuɗi, ya bar shi ya ta barna, ya bar shi da mulki. Mutum ya ta samu, ya ta samu, baya taimako, kuma Allah ya ta ƙara masa. Wani kuma sai ga yana taimakon kuma abin bai samu ba. Yace fa kullama ahdatha dhanban ahdatha lahu ni'ma. Kun gane wannan karatun kuwa? Duk lokacin da yayi sabon zunubi, Ibn Qayyim ya ce sai Allah kuma ya ƙaro masa wata ni'ima, jarabawa. Akwai wanda Allah yake masa wannan. Duk lokacin da ya saba wa Allah, ya aikata wani abu na laifi na zunubi, to kuma sai Allah ya bunko masa wani alheri. Shine za ka yi mamaki ka ce yanzu ka duba abin da wane yake wa mutane, ka duba abin da shugabannin da suke wa mutane, ka duba rashin imanin da suke wa mutane, ka duba kaza, amma kuma ka duba kaza. Shine ma'anar kullama ahdatha dhanban ahdatha lahu ni'ma. Duk lokacin da yayi sabon zunubi, sai kuma Allah ya karo sabuwar ni'ima. Don me? Don a masa kamun talala. Da haka ka tsorita da ni'imar wanda yake cikin sabon Allah, kuma kada wanda yake cikin sabon Allah ni'imar da yake ciki wai ta nuna maka cewa wai ko kai Allah bai san da kai ba ne. A'a, wallahi ba haka ba ne. To za mu dakata a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah tabaraka ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.